وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. إن شاء الله yau ma kamar kullum, insha Allah muna ɗauke muku da wato bayani dangane da hukunce-hukunce na azumi. Insha Allah abinda za mu yi bayani akan shi yau shine nan wato mutane waɗanda Allah ya ɗauke musu, ma'ana aka rangwanta musu yin azumi, wanda su sun cika wa'incan sharuɗa na azumi wa'inda muka yi bayani, amma an rangwanta musu yin azumi, ma'ana cewa azumi bai zama wajibi ba a kansu. Waɗannan mutane waɗanda Allah ya rangwanta ma azumi kala huɗu ne nan. Kaso na farko akwai wato tsoho da tsohuwa. Idan mutum yake mutumin da yake tsoho ko tsohuwa, wanda idan ya azumi zai zama ya sha wahala sosai, ko kuma azumi ma ba zai yi mishi ba, to wannan Allah ya rangwanta mishi akan ba zai yi azumi ba. Sai dai idan ya zama bai yi azumi ba, to akwai fidiya da zai bayar, wato kamar fansa kenan, ma'ana a maimakon azumin da ya zama bai yi ba. Ita wannan fidiya din zai ba da mudu ne nan, mudu guda ɗaya. Shi mudu kamar yadda yake misali kalma ce ta Larabci, kamar mutum ya cika hannu haka, ya cika hannu ya miƙa, shine nan misali mud ya miƙa, to wannan shine ake ce ma mudu, asalin shi kenan. Amma yanzu misali kamar a kasuwa ana sai da shi wanda ake ce ma mudun nabi, wanda ana sai da shi misali. To idan ya zama mutum tsoho zai misali tsoho ne nan bai iya wannan azumi din, ko tsohuwa, zai ba da wannan mudu ɗaya din a maimakon wannan azumi din duk kowace rana. Sannan idan ya yi wannan, to ba misali ya zama ba zai rama wannan azumi din ba. Wannan shine misali dangane da tsoho ko tsohuwa. Sannan akwai kaso na biyu, wato mata waɗanda suke da ciki, mace mai ciki wacce ita ma idan ta yi azumi zai zama kila ko ta cutu ko kuma ɗanta ya cutu, misali yaron da take abin da ke cikin cikinta ya cutu. To idan ya zama haka, ita ma an ɗauke mata yin azumi, ba zai ta yi azumi ba. Sannan ita ma a nan gurin ya zama wajibi ta ba da fidiya da wannan mudu ɗaya ɗin a maimakon kowace rana. Sai dai ita ya zama wajibi akan ta bayan nan tarama azumi din bayan ta abin nan. Sannan akwai kaso na uku, shine nan wato wanda yake da cuta ko lalura ta jingishi, wanda shi bai iya yin azumi ko ya ne nan misali bai iya yin azumi tsawon wuni tun daga farkon wuni har zuwa ƙarshe. To a wannan shi ma ya zama wajibi akan shi ya aji azumi, sannan kuma ya bada wato wannan fidiya din na mudu ɗaya. Sannan kuma idan ya samu dama, ma'ana in ya warke daga wannan ciwon nashi, to ya zama wajibi akan shi rama. Sai kaso na ƙarshe, wato wanda suke su ne nan mata waɗanda suke shayarwa. Wannan kuma shayarwa ɗin ya misali daidai ne ya zama cewa shayarwan ɗanta ne nan take shayarwa ko shayarwa ne nan aka bata. To idan ya zama cewa tana wannan shayarwan kuma ya zama za ta cutu da wannan shayarwan da take, ko kuma ɗan da take shayarwa shi ma zai iya cutuwa, to a nan gurin ita ma ya zama wajibi ta ajiye azumi, sannan kuma ta ba da fidiya, sannan kuma bayan azumi idan azumi ya wuce ta rama wannan azumi din. To wannan dai shine misali dangane da hukuncin wa'annan mutane, misali kaso huɗu, wanda yake in dai mutum ya zama cikin ɗaya daga cikin wa'annan halaye, to ya zama wajibi akan shi ya ajiye azumi, sannan kuma ya bada wa'annan, yayi wa'annan hukunce-hukunce da suka hau kan shi insha Allah. To wannan kenan dangane da hukunce-hukuncen waɗannan mutane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma anshi dukkan ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka, ya kuma anshi ibadunmu gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
حتى الفجر. أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن الخلد أنا